الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه. Ya ku ‘yan uwana, mun zama ‘yan uwa kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake tabbatar da ‘yan uwantaka a tsakanin mutane, ko da babu dangantaka ta jini, ko da babu dangantaka ta zaman tare da ‘yan ƙasanci. ‘Yan uwantaka kala uku ce, irin waɗanda Alƙur'ani ya tabbatar kuma muka fahimce shi ko da a al'adance, sannan addini kuma ya tabbatar da cewa haka ne. ‘Yan uwantaka ta kasancewar ‘yan ƙasa ɗaya ko ‘yan ƙabila ɗaya, wannan ‘yan uwantaka ce ta tabbas, kuma ‘yan uwantaka ce da take da amfaninta. Kasancewarku da kai da mutum ɗan ƙasa ɗaya, kasancewarku da kai da mutum ɗan ƙabila ɗaya, ko da babu dangantaka ta jini, shi yana wata ƙasar, kai kana wata ƙasar, amma harshen ku ɗaya, ko kuma kuna ƙasa ɗaya, ko da harshen ku ba ɗaya ba, tunda ƙasa ta haɗa ku, kun zama ‘yan uwa. Irin wannan ‘yan uwantaka tana da muhimmanci wajen fahimtar juna da yin aiki tare da juna da samar da ci gaban ƙasa a tsakanin juna domin kowa ya amfana. Irin wannan ‘yan uwantaka, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da ita tsakaninsa da mutane mabambanta addini. Ya zauna a Madina da Yahudawa, ai addini ba ɗaya ba, yare ma ba ɗaya ba. Ya zauna a Madina da mushrikai masu bautar gunki, ai addini ba ɗaya ba, ko da yare ɗaya ne. Amma sun yi zaman tare. Idan za a yi yaƙi, aka ƙulla yarjejeniya da cewa idan abokin gaba ya zo, za mu haɗu ba tare da nuna bambancin addini ko ƙabila ba, mu tinkare shi domin Madina ta zauna lafiya. Wannan ‘yan uwantaka ce mai muhimmanci. Irin wannan ‘yan uwantaka ta sa idan Allah ya tura annabi sai ya ce ɗan uwansu ne, ba saboda shi danginsu ba ne, a'a, saboda shi ɗan ƙasarsu ne. Allah ya ce duk annabin da muke turawa muna tura shi zuwa ga mutanensa da yarensu saboda su fahimce shi. Idan aka turo ɗan wata ƙasar zuwa wata ƙasar, bambancin harshen da za su yi magana da bambancin al'adu da yanayin zamantakewa zai iya sa nasarar da za su ci ba za ta kai abin da jama'a za su karɓa ba. Shi yasa Allah idan ya tashi tura annabi sai ya tura musu ɗan uwansu. Kafin su musulunta, ai ba ƴan uwansa ba ne na addini, ta yi kuma ba ƴan uwansa ba ne na jini, amma Allah yakan ce ɗan uwansa. Duk annabawan da Allah ya tura sai ce ɗan uwansu ne. Wannan yana nuna mana duk wanda muka zama ƴan ƙasa ɗaya da shi, mu ƴan uwansa ne, kuma mu ɗauke shi a matsayin ɗan uwa. Idan aka zo magana akan gina ƙasa, idan aka zo magana akan harkokin da suka shafi al'umma gaba ɗaya, to nan ba a la'akari da bambancin addini, da bambancin aƙida, da bambancin dangantaka, da bambancin yare. Sai mu haɗu gaba ɗaya mu yi aiki tare, tunda duka mun zama ƴan uwan juna a matsayin ƴan ƙasa ɗaya. Wannan ƴan uwantakar ita ce yasa Allah Maɗaukakin Sarki a kanta yake kiran annabawa da cewa ƴan uwan mutanensu. Duk da cewa a ƙarshe za ka samu mutanen nasu za su yi faɗa da shi ko su kore shi, waɗansu ma su kashe shi, amma duk da haka dai Allah ba zai ɗaga daga cewa ɗan uwansu ba ne, saboda dalilin ‘yan uwantaka ta ‘yan ƙasanci. ‘Yan uwantaka ta biyu ita ce ‘yan uwantaka ta dangantaka ta jini. Idan aka haife ku tare da wani, ya zama ɗan uwanka. Idan aka haife ku tare da wata, ta zama ‘yar uwarka. Wannan ‘yan uwantaka ita take tabbatar da yadda za mu san dangantakan juna. Wannan zai iya auren wannan, wannan ba zai auri wancan ba. Sannan za mu iya fahimtar bambance-bambancen da ke tsakaninmu ta yadda na san waɗanda nake jingina gare su idan damuwa ta ta tashi, na san waɗanda ba zan neme su ba wajen sirri da abubuwa na na yau da kullum wanda suka shafi rayuwar da ake ce private. Wannan shi yasa Allah ya tabbatar da wannan dangantaka, har ma ta kai ga Allah ya tabbatar da cin gado a tsakani. Duk ayoyin da Allah ya yi magana akan rabon gado a cikinsu, idan ka ji ya ce ɗan uwa, to ba yana nufin irin wancan ‘yan uwantaka ta ƙasa ɗaya ba.
Ba kuma yana nufin ‘yan uwantaka ta addini ba, a'a, yana nufin ‘yan uwantaka ta jini, irin wanda zai sa wane a ce ɗan uwan wane ne. Irin wannan ‘yan uwantaka irin ta ne Allah ya ce Annabi Musa ɗan uwan Annabi Haruna ne, saboda uwa ɗaya uba ɗaya. Irin wannan ‘yan uwantaka ta sa Allah ya ce Annabi Yusufu da ‘yan uwansa, ba ‘yan uwantaka ta ƙasa ba ce. Irin wannan ‘yan uwantaka ta sa gaji Annabi Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗi ayoyi a cikin Alƙur'ani yanda wane zai ci gadon wane, wance za ta ci gadon wance. Wannan shine ‘yan uwantaka na biyu. ‘Yan uwantaka ta uku ita ce ‘yan uwantaka ta addini. Ita wannan ‘yan uwantaka ta fi ƙarfin ‘yan uwantaka ta ƙauniya ta ‘yan ƙasa, sannan kuma ta zarce matakin ‘yan uwantaka ta jini. Saboda ‘yan uwantaka ta jini tana da iyaka, daga inda dangantaka ta ƙare, ko da ƙasar ku ɗaya, a'a, wannan kowa ya san gidan ubansa. ‘Yan uwantaka ta ‘yan ƙasanci ita kuma tana ƙarewa ne idan mutum yana matsayin ɗan ƙasar. Daga ƙasar ta ƙwace fasfo ɗinsa, ya zama ba ɗan ƙasa ba, wannan ‘yan uwantaka ta ƙare. Daga yayi laifi an rufe shi, wannan ‘yan uwantaka ta ƙare. ‘Yan uwantaka ta addini ita ce ba ta da boda, ita ce ba ruwanta da wannan ɗan ƙasa kaza ko wannan ɗan ƙabila kaza ko wannan ƙarami ko wannan babba, kai ko wannan yana da rai ko wannan ya mutu. ‘Yan uwantaka da take tsakaninmu da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu abun da ya rage ta, duk da bamu taɓa ganin ko ɗayansu ba, ko da a hoto bamu taɓa jin sautin ɗayansu ba. Wannan ‘yan uwantaka ita ta haɗa mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda ba don albarkacinta ba, ba mu isa a haɗa mu da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, don mu ba ɗan ƙasa ɗaya ba, kuma mu ba dangin juna ba ne. Amma sai ya sa muka zama ‘yan uwansa, wanda har shi da kansa ma da ya kai ziyara makabarta yake cewa: "Wadidna law ra'ayna ikhwanana", ina ma da Allah ya sa na haɗu da ‘yan uwana. Yana nufi ‘yan ƙarshen zamani waɗanda ba su gan shi ba, ba su ji shi ba, amma sun yi imani da shi. Wannan ita ce ‘yan uwantaka ta tabbas, ita ce ‘yan uwantakar da take gaba da kowace. ‘Yan uwantaka ta ƙaumiyya ta ‘yan ƙasa tana da muhimmanci, amma akwai bodan da take ƙarewa. ‘Yan uwantaka ta ‘yan ƙasanci takan ƙare idan mutum ya mutu. ‘Yan uwantaka ta ‘yan ƙasanci takan ƙare idan mutum ya yi laifi wa ƙasa. ‘Yan uwantaka ta ‘yan ƙasanci takan ƙare idan akwai bambanci na siyasa. Akan iya samun wane ya zama abokin adawar wane, wane ya zama abokin gaban wane, ana iya samun wannan. ‘Yan uwantaka ta dangantaka ta jini takan ƙare daga wani ya mutu, kuɗinsa ya zama na ‘yan uwansa ba nasa ba. ‘Yan uwantaka ta dangantaka takan ƙare idan shaiɗan ya shiga tsakani, kamar yadda ya shiga min ba'di an nazaga shaytanu baini wa baina ikhwati, kamar yadda shaiɗan ya shiga tsakanin Annabi Yusuf da ‘yan uwansa. ‘Yan uwansa ne na jini, amma suka jefa shi a rijiya, suka yi fatan ma a ce ya mutu. Kamar yadda ake iya samun wani lokaci ɗan uwa ya kashe ɗan uwa, ɗan uwa ya haɗa baki da wani domin a cuci ɗan uwa, ɗan uwa ya iya jawo sanadiyar da zai dunkusar da ɗan uwansa. Wannan duka ana iya samu a cikin ‘yan uwantaka ta jini. Ana iya samun kishi tsakanin ‘ya'yan wance da ‘ya'yan wance kuma a gidan uba ɗaya suke, amma ‘yan uwantaka ta addini ba wannan. Duk waɗannan boda da ake iya samu tsakanin wannan ‘yan uwantaka da wancan ‘yan uwantaka, ana iya samun ta duk da ‘yan uwantakan ce, amma a cikin addini babu boda tsakanin wane da wane. Ya ‘yan uwa, manufar wannan huɗuba ita ce mu girmama ‘yan uwantaka ta ‘yan ƙasanci, mu girmama ‘yan uwantaka ta dangantaka, amma mu fi girmama ‘yan uwantaka ta addini domin ita ce ta tabbas. Inda ba don ‘yan uwantaka ta addini ba, ba zan tsaya a nan ba. Ba dangi na iya da na uba, sannan babu dangantaka ta ‘yan ƙasanci. Ta yiwu sai dai a samu ta yare da harshe, amma dalilin dangantaka ta addini ya sa na tsaya a nan a gabanku. Dangantaka ta ‘yan ƙasanci, akwai bambance-bambance a tsakaninmu na wannan babba, wannan ƙarami, wannan ɗan ƙabila kaza, wannan ɗan ƙabila kaza. Ta yiwu ƙabila kaza ta samu damar da wannan ƙabila ba ta samu ba, amma dangantaka ta addini ba ruwanta da wannan, ba wani babba, ba wani ƙarami. Inda ba don dangantaka ta addini ba, ba yadda za a yi talaka ya zo ya zauna a sahu ɗaya tare da gwamna, tare da sarki a wuri guda. Inda a ce zallan 'yan ƙasanci ne, in ka je za ka samu wurin zamansa daban, wurin zamanka daban, amma addini ya haɗa dukkan mu mun zama 'yan uwan juna. Inda ba don dalili na dangantaka ta addini ba, ba zan tsaya a tsaye gwamna yana zaune a ƙasa ba. Inda ba don dalili na addini ba, ba zai zama kowa yana shiru ni kaɗai nake magana ba.
Wannan addini ne ya sa, saboda saƙon iri ɗaya ne, kowane ne ya tsaya shi ma abin da zai faɗa kenan. Mu sani ya ‘yan uwana, ƙaumiyya, wato dangantaka ta ƙasa, da nasabiyya, dangantaka ta jini, takan iya kawo cin karo da cikas a cikin al'amura na ‘yan uwantaka ta addini. Kar mu rinka bari wannan yana tasiri akan ‘yan uwantakar addini, domin ita ce a sama, ita ce tabbas. Akan manta da ‘yan uwantaka ta jini idan ta ci karo da ‘yan uwantaka ta addini. Idan ɗan uwanka uwa ɗai uba ɗai ne, ba musulmi ba ne, daga ya mutu ba za ka je ka masa sallah ba, ba za ka ce Allah ya ji kansa ba. Musulmi ba zai aure ta ba ko da ƙasar su ɗaya. Musulmi ba zai ci gadon wanda ba musulmi ba ko da dangin su ɗaya. Ashe tana da iyaka, amma dangantaka ta addini ita ce ba ta da wannan iyaka. Abin da nake nufi a nan shine mu ci moriyar dangantaka ta jini da dangantaka ta kasanci ta hanyar dangantaka ta addini. Idan muna fifita dangantaka ta addini saboda ta fi tabbas, to za mu fi cin moriyar dangantaka ta kasanci. Mu rinka gane daidaiton mutane da cancancarsu ga yadda za su taimake mu mu ci gaba a ƙasa gwargwadon yadda addini ya haɗa mu. Wannan ƙasa ta Nijar, Allah ya albarkace ta da albarkar kasancewar kusan dukkan ƙasar al'ummar musulmi ne. Ba za ka taɓa iya samun a ce dangantaka ta nasabiyya, ta ‘yan uwantaka ta jini ta iya haɗa mutanen ƙasa duka a ce duk dangi ɗaya ba ne. Ba kuma za ka iya haɗa mutane akan dangantaka ta ‘yan ƙasa a ce duk matsayinsu iri ɗaya ba, saboda muna da bambancin ƙabilu, muna da bambancin gari, muna da bambancin waɗannan a ƙauye, waɗannan a birni, muna da bambancin wayewa, muna da bambancin takardun karatu, muna da bambancin siyasa, muna da bambanci kala-kala. Amma idan muka sa addini shine gaba, waɗannan abubuwan duk ba za mu yi la'akari da su ba. Ta yaya za mu samu mu kawo ci gaba wa ƙasarmu da kuma al'ummar mu ta yadda kowa zai amfana? Idan muka riƙa ɗaukar wannan ƙaumiyya ta cewa ‘yan ƙasa wane ya fito daga wuri kaza, ko wane ɗan ƙabila kaza, ko wane ɗan gidan su wane ne, wannan zai fi kawo mana cikas da ci baya sama da ci bayan da za mu iya samu, sama da ya tauye mana ci gaban da za mu samu idan mun ce za mu rinka ajiye mutane la'akari da su wane ne a cikin ƙasa. Dukkanmu mu rinka ɗauka cewa al'umma ɗaya ce tun da addini ɗaya ne. Ƙasashe da yawa Allah Maɗaukakin sarki bai ba su irin wannan ni'ima ta cewa duk wanda ka ɗauka musulmi ba ne. Abin da ake buƙata shine a cikin musulman wa ya fi cancanta, a cikin musulmin wa zai fi kawo wa al'ummar musulmi amfani, a cikin musulmin wa zai fi iya cire kitse a mene a wuta, a cikin musulmin wane ne wanda zai fi iya tsayawa wajen kare maslaha da kuma amfaninmu. Wannan ita ce wasiyata a gare mu dangane da abin da ya shafi ‘yan uwantaka. Idan muka bari ƙabilanci da ɓangaranci ya shiga cikinmu, to mun ɗora wa kanmu hanyar dunkushe kanmu da kanmu. A kullum kowace ƙasa daga cikin ƙasashen da kaga sun ci gaba, sai da suka ajiye wannan kafin suka ci gaba. Ƙasashen Turawa da suka yi nesa da sauran ƙasashe, ba ruwansu da maganar kai ɗan waye, ba ruwansu da maganar kai ɗan ƙabilar wane ne, kai wane ne. Kai su kana iya fitowa daga wata ƙasar ma fa, ka je ka haifi wani yaro a ƙasar su, in dai yaron nan zai musu amfani, ba ruwansu da cewa daga ina ya fito. Abubuwan da mu a nan Afirka ba za mu iya haka ba. Inda a ce irin mu ne, ba yadda za a yi Obama ya zama shugaban ƙasa a Amurka. Inda a ce irin mu ne, ba yadda za a yi Donald Trump ya zama shugaban ƙasa a Amurka. Amma mu ci gaban namu bai kai nasu ba, amma har yanzu kuma bayan mu muna da addini, su ba sa da addini, amma su ma ba su ɗauki dangantaka ta 'yan ƙasar ta fi muhimmanci akan ci gaban ƙasa ba. Mu da muke da abin da ya haɗa mu wanda ya fi kowanne cikin abin da suke iya haɗa bil'adama shine addini. In dai la ilaha illallah ta haɗa ku, to ka ajiye kowane abu, ka ɗauki menene abin da zai muku amfani Ya amfane ku, ya amfani 'yan bayanku. Mu sani da cewa 'yan uwantaka ta addini tana jawo mana amfani ta kowane ɓangare. 'Yan uwantaka ta duniya iyakanta duniya ne, kuma a nan duniya za ta ƙare. Amma 'yan uwantaka ta addini za ta kawo amfanin duniya kuma ta kawo amfanin lahira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya so wani saboda Allah, to wannan ya ɗanɗani daɗin imani, ya zauna a bakinsa, kuma tunda ya riga ya lasa, abin da ya rage shine ya ji daɗin amfanar wannan ɗanɗano da ya ɗanɗana na imani. Daga cikin amfaninsa kuma na lahira shine duk mutanen da suka so juna saboda Allah, to waɗannan mutane Allah zai sa su a inuwar da babu wata inuwa a ranar kiyama sai ita wannan inuwa, ita ce inuwar al'arshin Allah a ranar kiyama, saboda sun so juna saboda Allah. Yana daga cikin amfaninta shine ‘yan uwantaka ta addini tana jawo ƙauna, ƙauna ta gaskiya. Duk wata ƙauna idan ba akan addini aka gina ta ba, akwai iyakanta, akwai kuma inda shaidan zai iya tsagawa. Amma ‘yan uwantaka ta addini ita ce ta tabbas, za ta kawo taimakon juna. Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa. Za ta kawo yadda wani zai cuɗi ɗan uwansa, idan yana da arzikinsa ya rage ya ba wani, idan yana da lafiya ya taimaki wani akan samun lafiya, idan ya samu mulki ya taimaki sauran ƴan uwansa da mulkinsa. Wannan duk saboda dalilin addini shine tushe, ba tare da la'akari da waɗannan ɓangare ko waɗancan ɓangare ba. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa kanmu akan fahimtar asalin manufa ta addini akan ƴan uwantaka, da yadda za mu samu ci gaba na addini da rayuwa sakamakon ƴan uwantaka ta addini. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arda 'anil khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin alladhina qadaw bil haqqi wa bihi kanu ya'dilun. اللهم ارض عنا معهم بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ولأولادنا ولأزواجنا ولمشايخنا ولأئمتنا ولمن له حق علينا. اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم إنا نسألك الأمن والسلامة والطمأنينة والسكينة للإسلام والمسلمين في هذا البلد خاصة وسائر بلاد المسلمين. اللهم ول علينا الخيار ولا تول علينا الشرار يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه وآلائه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا لله قانتين.